8 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurari kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. A karan farko Amurka ta kai hari Najeriya bayan barazanar amfani da ƙarfin soja kan ƙasar game da zargin kisan Kiristoci, inda harin ya shafi fararen hula a jihar Sokoto. A jamhuriyar Nijar ta mayar da martani ga Trump, inda ta sanya dokar hana Amurkawa bizar shiga ƙasar. Rikici ya sake barkewa tsakanin Thailand da Cambodia bayan kai wa juna hare-hare a kan iyaka. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da harin da Amurka ta kai yankin arewa maso yammacin ƙasar da sunan kakkaɓe barazanar mayaƙan ISIS da ta ce a can ne suke da sansanin da ke tafiyar da ayyukansu. Gwamnatin Najeriya ta bakin ma'aikatar harkokin wajenta ta ce hare-haren sun faru ne sakamakon ƙawancen haɗin gwiwa na tsaro tsakanin ƙasashen biyu a ƙoƙarin yaƙi da matsalolin ta'addancin da suka yi wa ƙasar katutu. Sai dai wasu majiyoyi daga jihar Sokoto, inda hare-haren Amurkan suka faru, sun ce an kai harin ne a ƙauyen Barkini da ke yankin Jabo, yankin da ke sahun wuraren da ba su taɓa fuskantar hare-haren 'yan bindiga a jihar ta Sokoto ba. Wani ganau da harin ya faru a gab da gidansa ya ce babu ko mutum guda da ya rasa ransa, sai dai gidaje da dama sun rushe, wanda ya tilasta mutanen gidajen neman mafaka a wasu wurare. Ko da yake akwai da dama da suka jikkata a harin na Amurka kan fararen hula da sunan yaƙi da ta'addanci. Jamhuriyar Nijar ta mayar da martani ga Amurka game da matakin ƙasar na sanya ta a sahun ƙasashen da za su daina samun vizar shiga Washington, inda Niamey ta ɗauki makamancin matakin ta hanyar hana duk wani Ba'amurke damar shiga ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na ANP ya rawaito wata majiyar diplomasiyya na cewa ƙarƙashin dokokin gwamnatin ta Nijar, babu wani ɗan Amurka da za a sake baiwa visa ta kowace hanya. Haka zalika an haramta wa Amurkawa sanya kafa a cikin Nijar kan kowace irin ziyara. Ministan Shari'a kuma babban mai shigar da ƙara na gwamnatin Ghana, mai shari'a Dr. Srem Sai, ya tabbatar da aniyar gwamnatin ƙasar na bayar da cikakkiyar kariya ga 'yan jaridu da kuma bayar da cikakken 'yancin tofa albarkacin baki da ma hana musgunawa ga manema labaran, kamar yadda yake ƙunshi a kundin tsarin mulkin ƙasar na 1992. Yayin jawabinsa gaban wani taron haɗakar 'yan jarida na Ghana da ke zuwa bayan wasu shari'u da kotun ƙasar ta yi a baya-bayan nan wanda ke barazana ga 'yan jarida, Dr. Srem-Sai ya ce kundin tsarin mulkin Ghana ya bayyana ƙarara 'yancin da 'yan jaridu ke da shi da ma kariyarsu ta samun labarai da kuma iya tofa albarkacin baki. Al'ummar Somaliya sun kada ƙuri'a a zaɓen yankuna da ya gudana a jiya Alhamis, zaɓe mai cike da tarihi lura da yadda ya buɗe hanya ga yiwuwar gudanar da babban zaɓen ƙasa na kai tsaye karan farko cikin fiye da shekaru 50. Rabon da Somaliya ta gudanar da sahihi kuma shiryayyen zaɓe tun a shekarar 1999, watanni gabanin juyin mulkin Janar Muhammad Siad Barre, da a wannan karan aka ga taruwar masu kaɗa ƙuri'a, ko da yake ba a ga yiwuwar zaɓen a yankunan Somaliland da Puntland masu ƙwarya-ƙwaryar 'yanci ba. Akalla mutane huɗu ne suka mutu bayan shigar wani ayarin giwaye da ke hijira tsakar jama'a a Kenya. Lamarin da ya tilasta shigowar gwamnati don taimakawa jama'a lura da irin ɓarar da giwayen ke ci gaba da yi. Da aka harbe wata giwa har lahira wadda aka yi amannar ta kashe mutane biyu a jiya Alhamis a yankin Kajiado na Kenya. Masana sun alakanta bazowar giwayen zuwa cikin gari da ƙarancin abincin da a dazuka, lura da yadda ƙasar ta Kenya ke samun yankunan da ke fuskantar fari a wannan karan. Daidai lokacin da aka yi tsaka da faro tattaunawa a ƙoƙarin shawo kan rikicin Thailand da Cambodia a Malaysia, yaƙi ya sake rincaɓewa tun da asibahin yau Juma'a tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna. Yau aka shiga rana ta uku da faro wannan tattaunawa da ke kunshe da ministocin tsaron ƙasashen biyu, sai dai kuma ɓangarorin sun kai wa juna hare-hare baya da Cambodia ta zargi Thailand da kai hari kan wasu yankuna da ke kan iyaka, wanda ya sanya ta mayar da martani. Fiye da mutane 40 suka mutu daga Ɓangarorin biyu a baya-bayan nan sakamakon dawowar wannan yaƙi, sai dai fiye da miliyan 1 kuma sun rabu da matsugunansu saboda fargabar hare-haren. Gwamnatin Venezuela ta yi umarnin sakin fursunoni 99 a jiya Alhamis lokacin da ake tsaka da bikin Kirsimati, wanda ke matsayin wani ɓangare na mutanen da aka kame lokacin tarzomar bayan zaɓe da shugaba Nicolas Maduro ya yi iƙirarin nasara. Mutane akalla 2,400 gwamnatin ta Maduro ta kame a bara, sai dai kawo yanzu an saki adadin da ya tasamma 2,000.